Daga cikin falala da amfanin zikiri, malamai suna cewa shi zikiri wato cikin amfaninsa, duk wanda yake zikiri insha Allah ta'ala kamar yana koran shaidan ne a tattare da shi. Babu abin da yake raba dan adam da shaidan. Kaga dai inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ya ce shaidan maƙiyinku ne, ku riƙe shi a matsayin maƙi, kuma kullum yana kiran 'yan jama'arsa su zama 'yan wuta ne. To idan kana so Allah ya raba ka da shaidan, ka guji shaidan, to fazkurillah tabaraka wa ta'ala, ka ambaci Allah kasiran, da yawa, ba wai ainihin wato kaɗan ba. So shi shaidan baya son zikiri, don haka zikiri yana karya shaidan, don haka zikiri yana karya lagon shaidan, zikiri yana hana shaidan sakat, yana hana shi hutawa, yana hana shi baje kafa, yana hana shi miƙe kafa a kanka. Da haka wanda yake so ya yi kutufu, ya yi faɗa, ya yaƙi shaidan, to ya kama ambatan Allah tabaraka wa ta'ala, ya daina wasa da ambaton Allah da zikirin Allah. Amma fa zikirin da yake ya zo a nassi, Allah ne ya ce ka yi, annabi ne ya ce ka yi. Dan duk wanda ya waye gari ya yana wani abin da ba Allah ya sa shi ba, annabi ya sa shi ba, to fa ba wanda zai ba shi lada. Ai ya ishi bid'a ma dama abin kyama da abin ki shine. Yanzu kamar fa kai ne fa kana da gidanka da fili, kawai wani ya je ya kama yi maka gini, ya je gini gini gini, ya daddaga ya gine ginen sa, ya ra'ayinsa gaba ɗaya. Kuma wai bayan ya gama, wai sai zo ya ce maka wai yana so ka bashi ladan aiki. Ka zo ka ga gaba ɗaya hauka maka da rashin hankali da kwaba. Da Allah za ka biya shi? Wallahi ba za ka biya shi ba. Kuma akwai wani alkali da ya isa ya ce sai ka biya shi kuɗi? Ba za ka ba shi ko taro ba, ba don komai saboda ba kai ka sa shi ba, ba irin wannan kace ba. To wannan shine illar bid'a, kuma abin da ɗan bid'a zai je tarar da shi a gaban Allah ranar alkiyama. Shi yasa duk mutumin da ya tsoratar da kai bid'a, wallahi kamata ya ka dama fura da nono ka bashi. Wallahi duk wanda ya ce kar kai bid'a, wallahi masoyinka ne, mai ƙaunarka ne. Wanda ko yake janka akan bid'a, ka sani baka da maki irinsa, wallahi shaidaninka ne. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah, a ɗora mutane akan daidai, a kuma gaya musu gaskiya. Wannan shine amanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya bar mu akai.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.